الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu za su ga taken da muka yi ma wannan zama namu shine saƙo zuwa ga Alhaji Muhammadu Bello Turji na jan hankali ko bayani game da abin da ya shafi illa ko kuma illoli na ƙabilanci a cikin addinin Musulunci. Kuma sai muka sa episode 1, ma'ana wannan shi zai zamo zama na ɗaya. Da izinin Allah za mu yi ƙoƙari mu gabatar da wannan zama ya kai guda 10 in Allah Maɗaukakin Sarki ya so kuma ya yarda. Da farko muna roƙon 'yan uwa waɗanda za su bibiye mu su yi ƙoƙari su taimaka mana wurin sharing. A yi sharing wannan saƙo bayan ka saurara, in ka ji wato yana da mahimmancin da ya kamata a yaɗa shi, saboda musamman shi wanda ake fatan saƙon ya iske shi da shi da magoya bayansa, saƙon ya je zuwa gare su, da Allah a yaɗa mana shi yadda in Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya yarda saƙon zai ƙarasa zuwa ainihin gare su. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Abu na farko, a fahimta na, dukkanin nassoshin shari'ar Musulunci, kama tun daga Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka zo suke magana akan musulmi, ina ganin Bello Turji yana ciki, bai fita ba, domin shirin yana da'awan shi musulmi ne. Kuma malamai suka ce mutum musulmi ba ka iya fidda shi a cikin Musulunci sai in shi ya fidda kanshi. Ko da ka ga yana aikata aikin kafirci, to dole sai in ka same shi gaba da gaba, wannan aikin kafirci ne, ya ce maka na san kafirci ne kuma nake yi. To daga nan ne malamai suka ce dan an sanya ma wannan mutumin kalman kafirci ba a yi laifi ba. Don haka Bello Turji musulmi ne, muna da kyakkyawan zato akan dukkanin nassoshin shari'a da suke magana a kanmu, shi ma suna magana a kan shi. Abu na farko, Alhaji Muhammadu Bello Turji, da nake so ka fahimta shine Allah Maɗaukakin Sarki ya hana zalunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a hadithul qudusi, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, cewa Allah ya ce inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tudhalimu. Allah ya ce na haramta zalunci a karan kaina kuma na sanya zalunci tsakaninku ya zamo haramun. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada ku yi zalunci. Wannan hanin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi na zalunci, duk mutumin da ya ɗauki zalunci a matsayin abin yi, to kamar yana fito na fito ne da ainihin umarni ko kuma hanin Allah subhanahu wa ta'ala. Alal haƙiƙa, daga lokacin da kuka fara wannan aiki a Najeriya na ta'addanci ko kuma na cin zali ko na ainihin wato zaluntar al'umma zuwa yau, duk abin da kuke wato nema wanda shi ya sanya ku akan wannan tafarki, ya kamata a ce kun same shi ƙwarai da gaske. Kamar an ɗauka kamar yadda kuke faɗi a baya, mu ma muna faɗi, kuma mafi yawancin al'umma sun gamsu da hakan. A asali a baya an zalunci al'ummar Fulani, an cuce su, an danne musu haƙƙoƙa a matsayinsu na 'yan ƙasa cikakku, an mai da su saniyan ware, an cutar da su. Kamar kai Bello Turji in person, na sha jin maganganun da kakan yi wanda kake bayanin irin zalunce-zaluncen da aka yi maka da cutar wanda aka yi maka. Amma wallahi daga sanda ka fara wannan harka zuwa yau, idan ramukon gayya ne, to ka yi abin da ya wuce ma ramukon gayya. Idan 'yan uwanka aka kashe ya sa ka ɗauki wannan riga na kisan al'umma a matsayin sana'a gare ka, Daga sanda ka fara kashe mutane zuwa yau, da za a baka abin rubutu da takarda a ce ka faɗi adadin mutanen da ka kashe, na rantse da Allah ba za ka iya lissafawa ba. Sannan idan dukiya ne aka ɓarnatar muku, wanda neman haƙƙinku ya sa kuka ɗauki makami don wannan aiki, daga sanda kuka shiga wannan aiki zuwa yau, wallahi Bello Turji da kai da magoya bayan ka, abin da kuka samu ko kuka tara na arziki, wallahi ya ninka ninkin ba ninkin abin da aka ɓarnata muku. Idan kuma cin zali aka yi muku, an nuna muku fin ƙarfi a shekarun baya, cin zalin da kuke yi ma al'umma a yau ya ninka cin zalin da aka yi muku, in ma an muku so ninkin ba ninkin. Idan abin duniya kuke so ku tara yasa kuka ɗauki wannan aiki a matsayin abin da za ku riƙe dare da rana kuna yi, Bello Turji, zuwa yau abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tara maka ko ka tara ma kanka ta hanyar nan na haramun, wallahi tallahi Allah kaɗai ya san adadin shi. Duk wanda bai san hanyar wato da zai magana da waɗanda suke da alaƙa da ku ba, shine bai san abin da kuka tara na arziki ba. Amma duk wanda yake ji daga wurin waɗanda suke da alaƙa da ku na arzikin da ka mallaka, in dai neman arziki ne, to ka tara arzikin da ya kamata a ce ka bar al'umma sun rayu rayuwa cikin aminci irin yadda suke a baya. Idan neman suna ne, a yau Allah ya ɗaukaka sunanka akan wannan baƙar sana'an da kuke yi, ba Najeriya ba, duk duniya, ba ma Afirka ba, duk duniya har cikin Turawa suna labarin Bello Turji. Me kuke nema? Me aka yi muku? Wani manufa kuke so ku cimma? Ko kuma kawai cin zali ne? Idan cin zali ne, to ku riƙa tunawa, don na ji kana ƙoƙarin jawo aya, kana cewa wa man nasru illa min indillah. Har in ka yarda da wannan ayan cewa nasara tana hannun Allah, yana ba da ita ga wanda ya so a lokacin da ya so, wallahi muna kiran ka, muna maka nasiha bisa mutuntawa da girmamawa, ku ji tsoron Allah. Talakawa wannan da ake zalunta, ake cutar da su, ake kashe su, ake ɓannata dukiyansu, ake walaƙanta su, bayin Allah ne irinka, kuma su ma suna da ayan wa man nasru illa min indillah. Tare da cewa wannan ayan ma za ta fi aiki ne a ɓangaren su, domin mu ne aka zalunta, mu ne ake cin zali koyaushe. Cin zalin nan an yi kowane ɓangare, ka zalunci talakawa, ka zalunci masu kuɗi, ka zalunci gwamnati, ka zalunci al'umma, ka zalunci ɗaiɗaikun al'umma. Saboda haka ya kamata a ce lokaci ya yi, alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, lokaci ne ga masu imani da za su samu nutsuwa, zuciyarsu ta ƙanƙanta lokacin da ake karanta musu ayoyin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai ka san wannan al'amarin da ka tinkara ba mai dawwama ba ne. Wallahi azim, ko ba daɗe ko ba jima, Allah sai ya kai ku ƙasa. Kiran da muke maka shine da babban murya, ku ji tsoron Allah tun kafin lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo amsar rayukanku, kuna cewa rabbirji'un, ya Ubangiji ka maido mu duniya, la'alli a'malu salihan fima tarakt, mai yiwuwa in aikata wani abin alkhairi a sauran lokutan da ya rage mu. Allah ya ce a lokacin sai a gaya mutum a ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Ba ma fatan a ce nadaman ku ya zamo irin wannan, muna fatan a ce nadaman ku ya zamo a lokacin da nadama yake yi ma wanda ya yi ta amfani ne, a lokacin da nadama take amfanin mai ita shine kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya amshi rayuwarku. Ƙofan Allah yana buɗe, babullahi maftuhun, ƙofan Allah yana buɗe kowane lokaci, kuma yana amsan tuban bayansa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin Sarki, ya ƙabalu, yana amsan tuban bayin shi ma damar ba bai zo gargarar mutuwa ba kafin ya furta kalmar tuba. To muna kiranka, muna maka nasiha, irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, al'amarin sun fara yawa, al'amarin ya wuce gona da iri, al'amarin ya kai matsayin da al'umma sun fara tunanin mugun addu'a a kanku. Ana nan ana yi ma, to amma saboda ƙaunar da ke tsakaninmu da ku a matsayinku na ‘yan uwanmu musulmi, wallahi Mun fi son yau a ce Bello Turji ka tuba, da kai da magoya bayanka, ku mutu kuna musulmai masu imani, ku shiga aljanna, sama da ku mutu akan wannan harkar Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ku wuta. Ba mu da riba, ba mu da abin da za mu ƙaru da shi yau idan Ubangiji ya kai ku wuta, amma muna da riba, muna da abin da za mu ƙaru da shi yau idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ku aljanna. Saboda haka ya kamata a ce ka yi tunani, lokaci ya yi da ya kamata ka zamo ambasada na zaman lafiya a yankin da kake da'awar cewa suna ƙarƙashin ka. Kai da kanka kake cewa idan aka ce Bello Turji, to duk arewa, duk wani ɗan ta'adda kana da minna, kana da say, kana da ainihin dama na ka faɗa mishi ya ji. Me yasa ba za ka ji tsoron Allah ba? Allah ya baka dukiya ta wannan harkar, Allah ya baka shahara. Idan makami ne dan kare kanka, kana da makamin da babu wani individual da yake da shi in ba ire-iren ku ba na irin wannan makami. Tunda ba kowane ɗan ta'adda ba ne kai ko gwamnati gashi muna gani ta kasa haye maka. Ya kamata a ce lokaci yayi da za ka zama wakili na zaman lafiya. Ɗan uwanmu ne kai, mu ɗan uwanka ne. Musulmi kake da'awar kai musulmi ne, mu musulmai ne. Kai Bafulatani ne, mu Hausawa ne, Fulani ne. Sannan abu ɗaya ya haɗa mu, zama yanki ɗaya ya haɗa mu. Ya kamata a ce ku zama masu kishin mu, ba masu baƙin ciki da mu ko masu fatan ku ga mun shiga bala'i da musiba ba. Halin da al'umma suke ciki a cikin wannan ƙasa, a yankinmu, abin takaici ne, abin baƙin ciki, abin kuka, a ce ɗan uwanmu ne Bahaushe, Bafulatani, shi ne wanda ya samu a wannan yanayi. Tsakani da Allah, ku ji tsoron haɗuwanku da Allah Maɗaukakin Sarki. Ya kamata a ce lokaci ya yi, kai ne za ka ce ka tuba. Duk inda wani ɗan ta'adda yake, ka bi shi ka kamo shi. In zai tuba ya tuba, in ba zai tuba ba ka ga bayan shi. Wannan shine abin da zai bayyana wa duniya ka zamo ɗan kishin al'ummarka. Amma wannan abin da kuka ɗauka, kar ka ɗauka wai Bahaushe kawai ka sa a cikin bala'i. Akwai Fulani wanda sakamakon wannan aikin naka sun shiga musiba, sun shiga bala'i. Bafulatani nawa ne aka kama shi a wasu yankunan wanda bai ci ba bai sha ba aka kashe shi? Me yasa aka kashe shi? Saboda akwai wani Bafulatani mai suna Bello Turji da ƴan uwansa suna kashe mutane. Wannan jinin da aka zubar na wannan Bafulatani, gobe kiyama wallahi Allah sai ya tuhumce ka a kansa. Bahaushe nawa ne Fulani suka kama suka kashe, ba dan ya taɓa kashe wani Bafulatani ko an yi tunanin kashe Bafulatani da shi ba, kadai sai dan akwai ƴan uwanku Fulani suna kashe Bahaushe. Duk wanda aka kashe a wannan hanyar, wallahi da ku da ire-iren ku kuna da kamisho, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bar ku ba. To abin da muke fata kenan, a ce ku tuba, ku bi Allah. Allah Maɗaukakin Sarki a shirye yake, zai amshi tubanku, zai gafarta muku zunubanku, zai ba ku aljanna, Allah zai muku rahama. Abin da Allah yake so shine ku riƙe hannayenku da hannayen waɗanda suke cikin wannan aiki tare da ku, ku tuba ku dawo zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, da sannan Allah Subhanahu wataala zai amshi tubanku kuma zai yafe muku. Amma zalunci ya yi yawa, al'umma suna cikin bala'i, ana cikin tashin hankali, kana tafiya baka cikin nutsuwa, dare yayi kana gidanka baka a cikin aminci, kana tafiya cikin mota kan hanya baka a cikin aminci. Kuma duk wannan abin mun rasa gane me kuke so ku cimma. Kuna so ne ku tarwatsa arewa? Kuna so ne ku ci gaba da wanzar da mu a cikin wannan yanayin har Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen arewa? Ko kuma menene kuke so ku cimma? Menene kuke so ku cimma mafi girma a wannan ta'addanci? Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan bayanin ya isa zuwa ga waɗanda muke so bayanin ya isa zuwa gare su, ma'ana Bello Turji da magoya bayansa da masu aiki irin nasu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Za da yanayin lokacin sallah zan dakata a nan. A episode na gaba za mu zo da bayani akan illan ƙabilanci da kuma abin da ƙabilanci yake sabbaba mana a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya sanya mana albarka a rayuwarmu. Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya da kuma musamman arewacin Najeriya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.